Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila kuna ta ne sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri ke zuwa muka tsaye, wato na sharhin jaridu. Kun ga muka muku sharhin jaridun wannan rana na Juma'a. Daga bisani kuma muka je hutun lokaci, yanzu kuma muka dawo a yayin da muka shigo da bakon mu na farko, na biyun kuma a wato yana tafiya. Wannan bakon namu a wato ba kowa ba ne illa muna tare da wato Honorable Abdulwahab Musa, SA na wato ministan ayyuka na musamman, Honorable Zephaniah Jisalo, wato Honorable Minister wato na Special Duties. Honorable, muna maka barka da zuwa. Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. A duba da cewar kafin ka zo mun yi sharhin jaridu waɗanda suka taɓa wasu al'amuran da suka shafi ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Idan muka koma baya kaɗan, a shekaran jiya ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara jihar Benue akan abubuwan da suke faruwa na baƙin ciki na alhini, waɗanda wasu yankuna a daidai wannan lokaci wato suna ci gaba da kai ma junansu na hari, wanda abubuwa ne wanda yake duka ba daɗi. Ban sani ba, yaya ka kalli wannan ziyara na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zuwa jihar Benue?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Masu sauraron mu, na muku murna da wannan lokaci. Matashiya da kai game da ziyarar shi shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu zuwa Benue dangane da abin da ya faru kwanaki 2-3 da suka wuce, wato hare-hare ko kuma in ce kashe-kashen da aka yi na mutane kusan 200 da wani abu. Ziyara ne wanda a matsayinsa na shugaban kasa, abu ya faru a ɗaya daga cikin ƙasar state ɗin da shi yake shugabanta, yana da kyau a ce ya je ya duba me ke faruwa. To amma kamar yadda mu muka sani ko kuma inda ya kasance yake kasancewa a rayuwa, wannan hare-haren ko kuma in ce kashe-kashen da ake yi a Benue wanda aka yi shekaran jiya ba shine na farko ba. Amma abin da ya sa ya samu ɗumamar yanayi ko kuma in ce ya ɗauki abin nan a ƙasa gaba ɗaya, ya kawo fuskar jama'a ko kuma kace na ce, shine yawar mutanen da aka kashe a wannan A rayukansu a wannan lokacin.
Wato aka rasa rayukansu.
To wannan rasa rayukan shi ya sa mutane gaba ɗaya ya sa aka samu ɗumamar yanayi har ya kawo ya jawo hankali. But amma abin da nake so mu sani shine wannan abin da ke faruwa a Benue yana faruwa ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Abu ne wanda yake faruwa kusan gaba ɗaya, wato arewa maso tsakiya. In ka ce Nasarawa ne, in ka ce Jos ne, idan ka ce Benue ne, Abuja ma bata fita daga cikin wannan al'acin shi. A taƙaice dai, inda suke da ɗan samun sauƙi-sauƙi a arewa maso tsakiya shine irin gefen Kwara da sauransu da su Kogi. But amma wannan abin ya daɗe musamman ta wannan yankin. Amma ziyaran yana da kyau, wanda abin ya faru da su za a ɗan sanyaya musu zuciyarsu. Amma abu mafi a'ala shine a nemi maslaha akan wannan abin da yake faruwa.
A wato duba da cewar akwai waɗanda suke zargin cewar kamar wanda suke kirarin kamar sukan kira kansu 'yan ƙasa, su ne suke kallon wata kabila wanda suna cewa dole sai ta bar a wato wannan yankin. Baka kallon wannan abin kamar shine babban abin da ke kawo waɗannan tashin hankali a wannan yanki?
Eh, ba nan kaɗai ba, a Najeriya gaba ɗaya akwai abin da muka ɗoka muka ɗora a kanmu, wanda wannan abun ta wani gefe doka ma ba haka ya tafi da shi ba. Wato zamantakewa da ake cewa na ɗan ƙasa da baƙo, wato natives and settlers. Wannan abin yana da fa'ida game da rashin zaman lafiya a gurare da dama. Misali, kamar da na ce arewa maso tsakiya, wannan abin ya yi tasiri a Nasarawa, yana tasiri a Plateau, ga abin da ke faruwa a Benue. Amma ina so ka sani cewa abin ya wuce wannan abin da ake tunani. Duk wannan maganganun da ake yi kitanci faɗi ne, ba wai shi ba ne.
Shaci faɗi ne kawai.
Eh, shaci faɗi. Ba wai shi ba ne asalin matsalolin da ke faruwa. Matsalolin da ke faruwa da ke kawo irin wannan kashe-kashen, ina jin biyu, uku zuwa huɗu. Akwai wani takarda da na taɓa ɗora hannu a kai, The Root Causes of Crisis in North Central na Nigeria. Daga ciki wa'annan wanda suka rubuta takardan suna bayani akan abubuwan da ke faruwa. Na daga ciki wannan maganan Ɗan ƙasa da bako ɗin. Shi ɗan ƙasa ya kyamaci bako, shi kuma bako yana tunanin cewa ya kai lokacin da ai shi ma ya kamata a kira shi ɗan ƙasa.
Shi ma wuyan shi ya yi kauri.
Me yasa? Saboda babu wani guri, mazauni ko matsuguni da wani ya tsiro daga ƙasa ya kasance shi shine ɗan ƙasa.
Wato kowa ma bako ne.
Duk wanda ka sani zuwa wannan gurin yayi. Bar amma idan ka duba yaushe ne zuwan wani, ya zo da farko, wani ya zo na biyu, wani ya zo tsakiya, wasu ma har yanzu suna kan tafiya.
Kwarai kuwa.
Bar amma ai sai a duba doka mai ta ce waye ɗan ƙasa, a duba kuma wannan wanda ya zo na biyu ɗin, wanda ya zo na farko, na biyu ya zo ya same shi, na biyu kai ka bashi gurin da ya zauna, irin wasu abubuwa makamancin haka. Amma ba a dubawa, sai ana ma taimaka ma abin wato ya huru. Me yasa ake taimaka ma abin? Zaka iya zuwa asibiti yanzu, maimakon a tambaye ka abin da ke damun ka, kai dan ƙasar Najeriya ne ko dan waje ne, sai an tambaye ka kai dan ƙasan wannan garin ne ko bako ne.
Ne ko bako ne.
Idan ka je makaranta, wannan abin sai an tambaye ka kai dan ƙasa ne ko dan bako ne, har da fifiko wajen biyan kuɗin makaranta, wato tsakanin ɗan ƙasa da bako, whereas dukkanku 'yan Najeriya ne. Kaga gwamnati tana taimakawa kan wannan abin.
Haka yake.
Amma wani daga cikin ɗaya daga cikin matsalan kuma da ke kawo irin wannan hare-haren, wanda ni na fi tunanin cewa wannan abubuwan ya kamata a duba, wato matsala na manoma da makiyaya. Shi manomi yana noma kayan da yake da shi, shi kuma makiyayi yana kiwon kayan dabban da yake da shi.
Dabban da yake hannunsa.
Duka kuma suna da amfani wa junansu. Bi ma'ana, idan manomi ya noma kayan da yake da shi, idan ya cire kayan gonan nasa, abin da ya rage a wannan guraren, mai makiyayi na bukatansa ya zo ya yi amfani da shi saboda dabbobinsa su ci su rayu. Idan suka ci suka rayu, bayan gida da suke yi, wato kashi da dabbobi suke yi, shi manomi yana bukatan wannan kashin wato a gonansa, saboda gonansa ya haɓaka, idan ya yi shuka ya fito da wuri.
Kwarai kuwa.
To sai ya kasance tsakaninsu sai aka samu rashin jituwa a wannan lokacin, saboda tunanin wani abubuwa ko addini ko yare ko economic, me da Hausa, abin nan na tattalin arziki. Sai ya kasance sai aka samu rashin jituwa, sai aka rasa wanda zai gyara wannan jituwa. Sai manomi ya yi noma, ya yi noma har ya kai bakin gonan bakin inda Gabin makiyayi.
Gabi.
Shi kuma makiyayi idan dabba sun tashi, shi dai yana da ɗan hankali, amma dabbobi ai ba su da hankali, amma sun san inda suka saba zuwa. Idan suka zo sai su ci wannan abin. Sai makiyayi, manomi sai ya farma makiyayi, shi ma makiyayi sai ya zo ya farma manomi. Kaji ɗaya.
Kafin ka ce aka rasa rayuka.
An rasa rayuka. Sai na biyu, wato neman fili. Duk wanda ka sani yana da ƙauyen da ya zo. Duk lokacin da mutum ya samu wani abu na rayuwa, zai je garinsu sai ya ɗibi fili wanda shi su yake buƙata, ya ɗibi fili ko ya aje dan gaba ko kuma ya yi wani ginin a ciki. To tsakanin makiyayi da manomi, manoma, kaga manomi zai rasa fili, makiyayi kila akwai labi da yake bi, shi ma zai rasa. Kaga shi ma an ƙara samun matsala a wannan guri. Sai kuma siyasa ta fi tauri, ta fi asali akan wannan abubuwan da ke Wutanta ya fi ruruwa.
Wutanta ya fi ruruwa waɗannan.
Gwamnati ta yi amfani da mutane kuma ta juya fuska a kansu. Duk wani abin da ke tashi, gwamnati ba ta zuwa ta duba cewa to wa'annan mutanen ga abin da suke buƙata, ga abin da suke buƙata, ko kuma a'a, daga cikinsu mu ɗauko ɗaya mu ɗora a ciki saboda shi ya san matsalan da suke fama da shi. Kamar misali yanzu idan za a yi magana akan agriculture, that is, Harkar noma, in ka ɗauko daga gurin, daga cikin manoma, kaga ka ɗauko wanda ya san abin da ke damunsu, zai kawo kuka, za a yi maganinsa.
Ɓangaren harkar noma.
Idan za a yi magana akan su makiyaya ko kuma wasu abubuwa na dabbobi da sauransu, idan ka ɗauko ɗaya daga cikinsu, ya san halin da suke ciki, sun ma fi jin maganansa. Kaga gwamnati ta kawo wani hanya da za a yi maganin abin. To a'a, ba haka ba, sai ana samu 'yan siyasa suna ma hura wuta na tsakanin manoma da makiyaya. Sai na ƙarke Don biyan bukatan kansu.
Don biyan bukatan su.
Sai na ƙarke kuma, wato wasu abubuwan makiyaya da manomin idan suna zaune lafiya, wasu ba sa samun abin da suke so. So kamar Plateau, in yi misali da ita, har da ita Benue din ba, mun yi wani bincike, mun je study tour, mun zauna da hukumar security, wato abinan kenan, Security dai a taƙaice.
Bangaren harkan tsaro.
A harkan tsaro. Mun zauna da civil society, wato 'yan kungiyoyi masu harkoki na zaman lafiya, mun zauna da 'yan ƙasa, mun zauna da gwamnati. Na daga ciki problem ko kuma matsaloli da suke kawowa shine wasu wanda suke attacking din ma ba mazauna gurin bane, ba makiyayan gurin bane.
Wato
Ko da sun zo da wani siffa na makiyaya, za a gansa akan makiyaya ne, amma ba na wannan gurin ba. Kamar a Plateau, last attack din da aka yi, da muka je bincike, akwai su kansu makiyayan da su kansu an far musu, amma kuma da aka tashi ba da labari, makiyaya sun kawo hari.
Aka ce, Makiyaya sun kawo hari.
So da wasu suka tashi ramuko, su wa'annan kuma makiyayan da aka far musu, su ma aka ƙara far musu.
Na'am, wato su waɗanda suka zo a matsayin makiyaya waɗanda ba mazauna guri ba.
Ba mazauna gurin ba.
Su dama abin da ya kawo su kenan.
Abin da ya kawo su kenan.
Su kuma ka san duk wanda ya je takalo wani ba zai tsaya ba, sai ya gudu.
Sai ya gudu. To kaga idan Sai a afka musu.
Su kuma mazaunan sai aka auka musu.
Amma da muka tashi tambaya kan, okay, to me yasa tunda wa'annan kuna zaune lafiya shekaru aru aru, wani abu bai taba faruwa da ku irin haka ba, ko kuma in ma ya faru saɓani ne tsakanin junanku kuma kun sasanta, wannan abin ya faru kuma kun je kun afka musu? Sai suka ce babu yadda za a yi wanda bai san gari ba ya faɗo cikin gari ya yi abin da yake so ya fita, dole sai da ɗan gari. To kaga assumption, wato Zato ya shiga cikin al'amarin.
Zato.
So to kaga wa zai gyara irin wannan abin? Gwamnati, through hanyar siyasa. So suna daga cikin matsaloli da suke faruwa, amma ba wai da ya faru ko kuma wani abu ya yi tsanani sai a ce ko shugaba ya kai ziyara, ko har mutane 'yan ƙasa suna tunanin me yasa bai kai ziyara ba. Ai ba kai ziyaran bane zai yi maganin abin da ke faruwa. Wasu zai dan sanyaya musu zuciya ne.
Sana an damu
an damu da su. To amma mu abin da muke tunani, mu 'yan ƙasa, concerned citizen, wato 'yan ƙasa da suke da damuwa akan al'amarin ƙasa, shine a yi maganin abin, a hana shi faruwa gobe, ya fi a ce ana ta magana akan kai ziyara.
Ana magana akan kai ziyara. A to idan muka dawo har ila yau da jihar Kaduna, a jiya ne bayan ziyarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai wato jihar Benue, jiya an gan shi ya ɓulla wato a jihar Kaduna, a yayin da ya jagoranci ƙaddamar da wasu ayyuka wanda aka yi a jihar Kaduna. Duk da cece kuce irin na 'yan siyasa, musamman 'yan adawa jihar Kano, suna kallon cewar waɗannan ayyukan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar a na tsohon gwamnan jihar Kano Malam Nasir Ahmad Rufai. Ban san ta yaya ka kalli ziyarar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba.
Zuwansa Kaduna wannan al'ada ne na siyasa, ko kuma in ce na shugabanci. Duk lokacin da kake matsayinka na shugaban ƙasa, kana da unit, wato yanki yanki, state, jiha jiha, wa'anda su ma akwai gwamnoni. Kai kana da executive power ɗinka na ƙasa, su suna da executive power ɗinsu na jihar su da suke mallaka.
Na jihohinsu.
Kuma kowane gwamna an zaɓe shi ne ya yi ayyuka da zai taimaka wa mutanen da ke zaune a wannan jiha ɗin. Shi kanshi, kamar yadda aka zaɓi shugaban ƙasa, shi ma ya yi ayyuka da dokoki da zai shafi waɗanda suke zaune a ƙasa gaba ɗaya. So duk lokacin da gwamna ya yi aiki, zai iya kiran shugaban ƙasa saboda a zo a ƙaddamar da wannan aikin. A Najeriya ne kawai idan shugaban da ya wuce ya yi aiki, in wani ya zo ya dora a kai ya gama, sai a rinka ihu ana faɗin ba wani ne ya yi ba. 'Yan ƙasa kuma sun manta wannan abin na kawo matsala, har gwamna saboda siyasa idan ya zo ya ga aikin wani sai ya bata, sai ya ci gaba da wata aiki nashi sabuwa, shi ma ya fara bai gama ba.
Shi ma bai gama ba.
In wani ya zo ya ga nashi, shi ma sai ya bata, saboda yana so ya yi aikinsa ya fara ya gama, kar wani saboda siyasa ya ce ai wane ne ya yi ba kai kai ba, ko kuma wane ne ya fara ba kai ka fara ba. Ita gwamnati, ko kuma gwamnati ba ta mutum ɗaya ba ne, ba na gwamnatin, ba na gwamnan da ya fara ba ne, ba na gwamnan da ya gama ba ne. Ita gwamnati ita ci gaba take Take buƙata.
Ci gaba take buƙata.
Ba wai maganan waye ya fara waye ya karasa ba. Amma wanda ya fara yayi ƙoƙari, wanda ya karasa shi ma yayi ƙoƙari. Wanda ya fara ai yayi launching da zai fara. ya yi Nashi ya kaddamar.
Ya kaddamar.
Wanda ya gama shi kuma ya zo ya Commissioning, ya buɗe.
Zai buɗe.
So dukansu sai a yaba musu. Kowa ya yi iya nasa ƙoƙarin. So irin wannan ziyara al'ada ne na siyasa, kuma mu muna so a rinka yin haka. Me yasa? Idan har gwamnan Kaduna ya yi haka, ya kira shugaban kasa ya kaddamar, to gwamnan wani jiha shi ma idan bai yi aikin ba, zai yi ƙoƙari ya yi aikin don ya kira shi ma shugaban kasa ya kaddamar. Amma idan ba a yin haka, Kowa zai zauna ya shiru, abin da ya zo masa ya raba tsakaninsa da 'yan siyasa, a ranka cewa wane na kaza, wane na, ba a san me ke tafiya a wannan. Amma kaga abin da ya faru jiya, idan midiya ya tafi gurin, an haskaka abin da aka gani, an haskaka abin da ya yi, da wanda ya fara da wanda ya gama, duka dai an dai haska, an dai yi aiki. To kaga wannan al'adan yana daga cikin al'adan shugabanci wanda ina gani yana da kyau kuma yana
Tare ila yau akwai wasu jaridu, honorable, da suka wato wallafa ayyuka wanda ministan birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jagorancin shugaban Bola Ahmed Tinubu zai kaddamar da su a nan babban birnin a tarayya Abuja. Amma kafin je muka wannan tambaya, ɗaya abokin, wato ɗaya bakon namu ya iso, yanzu zamu je hutun lokaci. Idan muka shigo da shi zan je muka wannan tambaya. To masu kallon mu, yanzu za ku ɗan dakace mu, idan muka da shirin namu zai ɗora. Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yayin da wato bakon namu ya zo, wato ya zo, wato a yayin da bakon namu na biyu wato ya zo, wannan ko bakwa ne wanda kusa ganin fuskan lokaci bayan lokaci, a wato Malam Khalid Abubakar Sarkin Hausa da kwarin kai muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Fatan an yi so lafiya.
Alhamdulillah.
A kafin ka zo na mika ma wato honorable wata tambaya, yanzu kuma mun dawo ina ganin za mu koma gurin wato Honorable Abdulwahab a Musa. A honorable, idan dawo gare ka, kafin waje wata takaitaccen lokaci na maka tambaya kan yawanci jaridun da aka buga su na yau na wannan Juma'a, kusan tas shafukan sun mami ne akan ayyukan da ministan birnin tare Abuja zai kaddamar ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Yaya ka kalli waɗannan ayyuka da ministan birnin tarayya Abuja yake a nan birnin tarayya Abuja?
To, ministan birnin tarayya a Abuja, wato Barista Nyesom Wike, ya yi ayyuka da dama wanda na daga ciki, idan ka saurari lokacin da yake fara ayyukan nan, wasu har suna faɗin cewa wato ya rikita Google Map. Wato ayyukan da ya har ya rikita Google Map, Google Map ma baya gane ina ne hanyar zuwa ina ne. Me yasa? Saboda ayyuka da yi. Amma lokacin da aka appointed ɗinsa as minister na birnin tarayya, na daga cikin abin da aka yi ta korafe-korafe, ai nan arewa ne, ai namu ne, ai kaza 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 ne. Kuma kafin shi an yi wani ministan da ya kusan shekara 8 a kan mulki, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma idan ka hada da shekara 2 ko biyu da wani abin da wannan ya yi, gaskiya abin sai ka ji kunya yana neman ya kama ka.
Na farko da 'yan jaridu, Wike ya ce ma 'yan jarida a lalle zai yi abin da ko 'yan Rufa'i ba zai kama kafan shi ba. Ka da wannan magana na shi koko dai?
Eh, to gaskiya game da 'yan Rufa'i, in ya kai gurin za mu ce ya kai, amma wanda ya fi za mu faɗa ya fi, saboda ita mulki tana tabbata da adalci ko da da rashin addinin Musulunci, amma ba ta tabbata da zalunci ko da da Musulunci. So gaskiya ayyukan da Wike ya yi yanzu a birnin tarayya, ya kwana na 7 kenan yau. Yau ma za a je kwamishinan ayyuka, ake buɗe ayyuka yau kwana na 7 kenan. To kaga idan ka zo kana shugabanci, abin da mutane suke buƙata shine ka yi abin da ya kamata. Idan baka nan za a ce wane ya yi kaza. Na daga ci masu ilimin kimiyya ko kuma masu tunani suka ce duk ɗan adam ana haihuwarsa ne da takarda guda uku: da takardan haihuwarsa, da takardar mutuwansa, na biyu kenan ko? To na uku shine tsakani, abin da ka yi tsakanin haihuwarka da mutuwanka shine mutane za su ranka tuna ka, za a iya cewa wani yayi kaza. To sai takardar naka ko ta yi kyau ko ta yi sabanin haka. Saboda haka gaskiya ayyukan da Wike ya yi, mu da muke ta birnin tarayya, 'yan ƙasa na birnin tarayya, mazauna na birnin tarayya, masu ayyuka, business da sauransu, kowa ya san cewa Nyesom Wike ya yi ƙoƙari, kuma muna buƙatan ƙoƙarin ya ƙara akan wanda yake yi, saboda shi dan adam idan ka bashi yana so ka ƙara mishi, in ka ƙara mishi ka ƙara ƙara masa. So muna kyautata zaton kuma zai yi ayyukan da suka fi.
To Malam Kala Bakar, na zo gare ka, duba da cewa kusan mun karanto jaridunmu a wato baka nan gurin, amma dai ba rasa abin na dan ce ko da dan lokutan da suka rage mana. A shekaran jiya ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya shirya ziyara jihar Kaduna, kwatsam a sai yanke ta sai tafi jihar Benue a game da wato kashe-kashe da wasu abubuwa suke faruwa a wasu yankuna a nan a jiha na Benue. Wasu suna kallon sun yaba da yadda shugaban kasa shine wato lamba ɗaya a ƙasa gaba ɗaya Ya kwashi jiki, an kalle shi da ya kai ziyara asibitoci ke jajanta ma waɗanda wannan abu ya faru. Wasu kuma suna kallon cewar a'a, ya kamata a ce ƙarƙashin jagorancin ƙasa da kuma gwamnan jihar an yi wani tsari da ɓangaren wato jami'an tsaro da waɗanda kuma suke shugabanni wannan ke domin a lalubo asalin inda ita wannan matsala take, yadda hanyar za a bi in sulhu ne ta yadda dai za a magance shi, ba wai maganin ziyarar shugaban ƙasa ba ne ba. Mu sanya ka kalli wannan ziyarar nashi ba.
To, assalamu alaikum, Alhaji Yusuf. Shi ita ziyara ko yaya ne, in wani abu ya faru ga al'umma, to lalle in shugaba ya je, to wannan al'umma suna jin daɗi. Amma dai abin da ya fi muhimmanci shine ya za a yi a gano matsalar da ta haifi matsalolin, abin da ya haifar da wannan kashe-kashen da an kai har shi shugabannin ƙasa ya je. Ya kamata da gwamna da jami'an tsaro su san ƙoƙarin da za su yi su gano matsalar, kuma inda damar da yadda za a yi a ce an gyara matsalar domin kar ta fara sake faruwa gobe ko kuma ta faru a wata jiha. To wannan ina ganin ziyararsa gaskiya abu ne mai kyau, amma dai ga abin da ya fi shi, ko da dai ya je din ma bai hanawa a yi binciken da ya kamata, kuma a duba, a tattauna, a yi bincike na ƙwarai, su masu duk wanda yake da laifi a bashi rihin gaskiya, wanda kuma mai laifi a bashi mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, domin a samu zaman lafiya. Duk inda aka samu irin sabanin haka, to zaka gani ba lalle zaman lafiya ya ɗoru a wannan wuri ba gaskiya.
To yanzu za mu ɗan ji hutun daga lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Masu kallon mu, kuna tare sashen na Kaftan TV a cikin wannan shirin shirin jirgin zama kai tsaye daidai wannan lokaci. Kun ga yadda muka kasance tare da bakin mu a yanda bakon mu na farko, wato muka kasance da wato Honorable Abdulwahab Musa, mataimaki na musamman ga ministan ayyuka wato na musamman Honorable wato Zafaniya Jisalo. Sannan kuma daga bisani ɗaya bakon namu ya kasance tare da mu, Malam Kala Abubakar, sarkin Hausawan da kwanan babban birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu, yanzu za mu je hutun ga lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin kuma ku shigo ta albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakin mu. Sai mu ce ku dakace mu na dawa nan ba da jama'a ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. A Honorable, idan na dawo gare ka, a duba da cewar za mu kalli yadda zaɓen ƙananan hukumomi, wato shirye-shirye ya fara kan kama, musamman a nan babban birnin tare Abuja, wanda take da ƙananan hukumomi a wato guda shida. Akwai jam'iyyar APC wanda daidai wani lokaci tana gab da yin wato zaɓen wato fitar da 'yan takara, wato primaries election kenan. A daidai wannan lokaci jam'iyyar ku ina ta dosa?
To, zaɓe na ƙananan hukumomi, ko kuma in ce zaɓe gaba ɗaya, process ne, wato tsari ne wanda ake ɗora kan tsari. Shi kuma zaɓe, abin da ake nufi da shi shine hanya ne na zaɓen shugabanni wanda yana zuwa periodically, wato lokaci bayan lokaci. Ana iya yankewa a ce nan da shekara 4 za a yi zaɓen kaza, bayan shekara 4 za a sake, ko nan da shekara 3 za a yi zaɓen kaza, wanda da ake yi na ƙananan hukumomi kafin a zo a gyara kundin tsarin mulki na zaɓen, yanzu ta koma shekara hurhudu. To, wa'anda suke kai yanzu su ne wa'anda suka ci riban shekara 4 na farko, kuma shekara 4 yana neman ya kare ya zagayo. To, idan zai zagayo, kaga dole sai an yi zaɓe, wato a zaɓi shugabannin da za su kasance su ne shugabanni da za su gudanar da mulki. So hukumar zaɓe ta ba da lokuta, ta tsara lokuta, wato template na yadda za a tsarar da zaɓen. Na daga ciki ta ba da yadda za a yi a zaɓen primaries, yadda za a yi a yi appeal, yadda za a yi a yi abin nan general election. So kasancewar wannan lokuta da ta ba da da kuma submission din shugabanni da kuka yi daga party ɗinku, duk shugabannin da kuka ɗauka akan ɗan takara za ku miƙa musu. To, su APC yanzu, duba da cewa wannan lokacin da aka ba da kar ya zama sun ƙura lokacin ko sun shiga hakin lokacin ya zama sun yi laifi, shine suka sa daga cikin tsarin su za su sun sai da form ɗinsu, sun kuma yi screening ɗinsu shekaran jiya. Jiya sun yi appeal ɗinsu. Nan da 20 da zuwa 25 za su yi primaries, za su fidda gwani wanda zai tsaya musu a matsayin ɗan takara. Kuma process ɗin da suke bi.
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira na farko.
Assalamu alaikum, Malam Yusuf.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am, to mu je a gurguje, ba lokaci.
Eh, to ba zan tafi kai tsaye da zuwan shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu jihar Kaduna, wanda tsakani da Allah a tun jiya mun ga yadda abubuwa suke kara kaina a yanar gizo. Wanda ka ga tsakani da Allah, kamar a ce irin Tajudeen Abbas da komai, ya kamata su concentrate akan irin matsalolin da yankin Kaduna yake samu na kama daga 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da matsalolin manoma da wannan, amma sai aka ɗige da cewa wai za a nemo mai ƙuri'un da suka fi na baya. Wani shugabanninmu wasu irin tunani suke? Yau fa talakawan su suke tinkawo da su, ya kasance yau ba talakan, to su ma ba su da madafun ikon da za su dinga tinkawo da shi. Yau in dai haka zai dinga faruwa a Kaduna, a je jihar Katsina a ce ba korafi. Yaushe ne muke ganin shi shugaban ƙasa ƙarƙashin gwamnatin shi ta tarayya a ce har za ta dubi irin halin da talakawan suke cikin duba? To wannan ƙalubale ne ga talakawan jihar Kaduna, ga talakawan Najeriya. Duk mutumin da muka fuskanci bai damu da damuwar talakawan shi ba ko na ƙasa da shi, to mu tabbatar mun zo mun kafa mun tsare ranar zaɓe mun kawar da shi a gwamnati. Malam Yusuf, a tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji da me yake a wato yake tafi. To kafin mu samu wani mai kira a wato na gaba, yanzu kuma za mu koma ga wato Malam Khalid Abubakar. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. A Malam Khalid Abubakar, duba da cewa za mu kalli bayan ziyarar da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu wato ya kai jihar Benue a game da waɗannan abubuwa da suke faruwa na harkan ta'addanci. A kwanakin bayan kalli yadda wasu yankuna a jihar Katsina suka yi sulhunta da 'yan bindiga, amma kuma a kwanan nan sai ana kallon wato wannan matsaloli na harkan 'yan bindiga ya ƙara dawo a wasu yankuna wato na jihar Katsina. A kasancewar Kano wanda kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, kuna ganin yau, muna sa ran gobe da jimma za ku gani. Kuna kallon menene asalin abin da ya kamata a ce mu gwamnatin mai da hankali A game da lalubo hanyar magance wannan matsaloli.
To, assalamu alaikum, Alhaji Yusuf. Gaskiyar magana ne, ina ganin sulhun nan kamar ba sulhun gaske suke yi ba su.
To, na baki ne.
Na baki ne. Duk wanda ya kamata a ce an yi sulhu a tsakanin mai bi ka faɗi ga abin da kake so, mai bi a ce to shikenan, an maka alƙawarin ga abin da ya kamata a yi maka, kuma bai kamata a ce ka je ka dawo kuma ka tada magana ba. To ni ina ganin da irin wannan sulhun kwara ma tun farko ba a yi ba. Domin in aka yi sulhu mai bi su talaka za su saki jikinsu su fita wajen neman abinci ko wajen noma. Kaga da zarar kuma wani abu zai iya afkuwa, a yi wani ta'addancin da mutane ba su tunani. To wannan abun gaskiya bai kamata ba. In sulhu za a yi, a yi sulhu na gaskiya, a samu zaman lafiya. In kuma ba za su yarda da sulhu ba, to gwamnati ta san yadda za ta yi ta yi mana maganin su. Amma dai talaka gaskiya suna cikin wani hali.
Na'am, su da dama irin waɗannan abubuwan suna faruwa sai a riƙa danganta abu da wato kamar na jihar Benue, rigiman manoma da makiyaya. Ba ka ganin kamar asalin rigiman ɓoye ta ake yi, amma dai sai a riƙa cewa ana rigiman manoma da makiyaya? Shi ma kana ganin wannan abun wani abu ne wanda rigima ne wanda yake mai zaman kanta?
To gaskiyar magana, duk da cewar mu a kai tsaye ba za ka iya cewar ba za mu iya ganewa ba, amma dai abin da akwai abin dubawa, tunda makiyayan nan ba wai a Filato kaɗai suke ba a Najeriya, manoma ma kuma ba a Filato kaɗai suke ba. To kaga ya kamata a ce in har a wannan rikicin ne, da a sauran state state ma ana iya samun irin wannan. Amma babu mamaki akwai wani abu a ƙasa wanda mutane ba su sani ba ake rabewa da yana cewa rikicin manoma da makiyaya.
Ga wani mai kira, bara mu ji Me ke tafi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, makwacina.
A makwacina, barka da safiya, barka da safiya. Juma'a.
Barka.
Ina bakin ka, barka da zuwa wannan gida.
Na'am, to duka suna amsawa.
Da fatan ka shigo cikin birnin tarayya Abuja lafiya.
A lafiya lau.
Ina ƙara ta'aziyya, Allah shi bada haƙuri.
Amin amin, ina godiya.
To masha Allah, wata kan ni zan je kai tsaye ne akan maganar aikin, naji kuna magana akan aikin gona. Lallai aikin gona a wannan shekarar ya samu tangarɗa ta kowane fuskoki. Musamman wa'annan gwamnatoci da Allah ya haɗa mu da su, tsakani ga Allah.
Ba muna magana akan aikin gona bane, muna magana akan ziyarar da shugaban kasa Tinubu ya kai jihar Benue da kuma jihar Kaduna, da irin abubuwan da suke faruwa na harkan wato ta'addanci a jihar Benue, na rigima tsakanin manoma da makiyaya.
To shikenan, ba laifi. To bari in je can jihar Benue da lallai abin da ya faru a jihar Benue abin tashin hankali ne, a ce ƙasa kamar Najeriya a ce an kashe mutane fiye da akalla mutum 200 a lokaci guda. Shin ina sojoji suke na jihar, ina 'yan sanda, a ce har mutanen suka gama abin da suke ba a kama kowanne ne ba? Tsakani ga Allah da Annabi, mu wannan abin da ya faru akwai bakin gwamnati a cikin wannan shirin dumu dumu a cikin shi. Ba ta yadda za a ce wa'innan adadin mutane da aka kashe, ina mai tabbatar maka Lukoro, inda kajin gidan gonar wani ne aka kashe ko agwagin gidan wani, ina mai tabbatar maka duk waɗanda suka kashe ko sun je ina ne sai an kama su, kuma sai an ladabtar da su akan laifin da suka yi. Amma a ce ɗa na mutum fiye da mutum 200, kuma har ya zuwa yanzu wannan abin na san ya a banza a wasu kenan. Ba wani abu wanda za a zo a ce an yi shi. Na san dai shugaban kasa ya je ya jaje, amma iyakar ta kenan wannan jajen. Kuma ina adadin kisan mutane ake ta yi a Filato? Zuwa yanzu shugaban kasa bai je Filato, bai je jihar Zamfara ba, bai je jihar Sokoto ba. Wata kan arewacin Najeriya tana da ƙalubale, kuma tsakani ga Allah gwamnoninmu sai sun zo sun haɗa kansu kuma sun tsoron Allah domin a ƙetar da al'umma wajen wannan kisan da ake yi. Hatta yanzu gashi lokacin noma ne ya shigo, wa'annan sulhun da ake da yan bindiga ɗin nan shi ma har ya zuwa yanzu ana kawo farmaki akan ko ina cikin jihar Katsina har ya zuwa yanzu. To kullum dai addu'a da muke, Allah ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda su taimake mu. Tashi lafiya daga Habu Ogami kantin soji ta bai jihar Katsina.
To Abu ga muna godiya da wannan gudunmawa na kare wannan lokaci, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Malam Yusuf, da kai da Sale na Morocco ke tare da shi daga
To masha Allah, dan mutane ko da fatan ka tashi lafiya.
A'a, dan mutanen Gombe dai, mazauni Ikko ne.
To dan mutanen Gombe haka.
Yawwa, masha ina gaida manya-manyan baki da suke tare da kai.
Na'am, to duka suna amsawa.
To masha Allah, Malam Yusuf, ni ma abin da ya ja ra'ayina shine ziyarar shugaban kasa zuwa Benue. Kuma babu abin da ya birge ni kamar tambayan da shi shugaban kasa ya yi na wa'annan adadin da aka kakkashe a kama ko ɗaya ba. Jami'an tsaro mu kuma ga sunan barkatai a kan hanya, ko kilomita 10 ba za ka yi. Sai ka ga road block ɗaya. Ga direba ta fi da kuɗi ko yana ba, to dole ne. Aikin da dama aka ɗauke su ne so na kare ran mutane. Sa'an kuma shi makaman da ake ta amfani da su suna ta shigowa Najeriya ɗin nan kan.
Wannan sai ba shi da Najeriya ba ne mafi yawanci yake duka oda ne gobe ne suke shi ba. In san masu tsaron kan bodojinmu, airport ne, boda ne, ina ne, ko ina an kaje kuma za ka ga ne, immigration ne, yan sanda ne, sojoji da gasu barkatai ko ina akan hanyoyin mu. Ta yaya aka yi aka shigo da wayannan makamai ake amfani da su? Aka kashe mutane bila adadi, har yanzu ba a kama ba, babu soja ko ɗan sanda guda ɗan wanda aka an da rauni wajen wannan fafutuka. To gaskiya tsakanin da Allah, in da shawara na da abi shugabannin jama'a wannan gaba ɗaya a soke su a zuba waɗansu kawai, don abun mamaki ne a ce an kashe adadin mutane barkatai irin haka ba a kama ko ɗaya ba, soja ɗaya bai yi rauni ba, ɗan sanda ɗaya bai yi rauni ba, kuma ana biyan su da kuɗin ƙasa. Ga su kuma akan titi muna ganin suna ta karɓar kuɗi a hannun mutane. Kai da gyara. Ni ina ba da shawara a zubar da shugabannin nan kawai a ɗauko waɗansu, har da ministocin tsaro da gare ni ba su cancanta ba, domin ba a daina kashewa ko ba su yi maganin kashewa ba. A tashi lafiya.
Saboda yanayin lokaci kuma iyaka kiran za mu ɗauka kenan. Honorable, na dawo gare ka, a duba da cewar kai mataimaki ne na musamman ga minista na special duties, tun daga lokacin da ya shiga ofis zuwa wannan shekara 2 ko kuma zuwa wannan lokaci, wani irin ci gaba ka samu wannan ma'aikata?
To, shi minista na ayyuka na musamman, wato special duty, ya hada da intergovernmental affairs, wato ayyuka na tsakanin gwamnati da gwamnati. Daga lokacin da ya zo ofis, duba da yanayin yadda ofis ɗin take, an samu ci gaba masu yawa. Na daga ciki an gina asibiti mai capacity na, I think na manta namban gadon, a Taraba. An yi ayyuka a Benue. A nan Abuja ma akwai ayyuka da aka ba da, amma saboda kasan ayyuka na gwamnati yana bin daki-daki ko kuma in ce mataki-mataki, tsari kan tsari. Amma shi ba wai ayyukansa ba wai gine-gine ba ne ko wasu abu makamancin haka, amma yana da wato commission wanda take ɗauke da wa'annan abubuwan, wanda tallafi ne suke ba da. Misali, ayyukan wannan ministry din tallafi ne, amma ya kuma kawo ci gaba tsakanin ma'aikata, wato ministries da ministries, ya kawo ci gaba. So yana daga cikin
Wato zuwan shi da an samu sauye-sauye.
An samu sauye-sauye, an samu ci ita kanta office din ma nashi din an samu wasu abubuwa da dama wanda a wannan baya ba sa a wannan office din. Kuma ya samu lambar yabo wanda ma'aikatan wannan ofis din su kansu sun yaba da al'amuransa, sun ce sun yi wato shugabanni da dama, amma samun kamansa gaskiya suna murna da irin wannan abubuwa da ya zo musu da su da sauransu, kayan ayyuka da sauransu, da wasu abubuwa da yake yi a ofis din. Ma'ana dai an samu ci gaba.
Duba za mu kalli shi, wato dan Abuja ne, dan kasa wanda a tarihin Abuja ana kallon bata taɓa samun wato kujera irin wannan mai girma a har na minista ba. Ya ka kalli irin mu'amalan shi da mutane da kuma irin da yake taka a siyasa, musamman na birnin tarayya Abuja?
To, ai shi minista ma da aka bashi a matsayin minista na farko wanda aka ɗauki ɗan ƙasa na Abuja, ya dangana ne, an danganta abin ne da yanayin ƙoƙarinsa da mu'amalansa da mutane baya. Ya yi shugaban ƙaramar hukuma na shekara 6.
Na wata karamar hukuma?
Wa karamar hukumar Abuja Municipal Area Council. Kuma har a yau da nake magana da kai, har a yau ba a samu wanda ya buge shi ba akan ayyuka da ya a wannan Abubuwan ci gaba da ya kawo, babu wata ƙauye wanda ba ta da wata abu ɗaya ko biyu wanda ya a gurin.
abubuwan ci gaban da ya kawo.
Ya kuma yi ɗan majalisa na tarayya, wanda abubuwa da ya kawo da ci gaba da kuma participation din da ya a wannan a gwamnatin da ya wuce baya wajen yanayin yadda za a samu zaman lafiya a Abuja, za a haɗa gudunmuwa da za a haɗa kan mutane da sauransu. So wannan al'amuran da ya yi da mutane na daga cikin abin da ya sa a ga to waye ya dace a bashi ma wannan minista din, sai aga babu wanda ya dace face shi a bashi. Kuma a yanzu haka da muke magana da kai, yana haɗa kan mutanen Abuja, zaman lafiya da sauransu. In ka lura ko irin wasu Ƙanana ƙananan wasu faɗe-faɗe da wasu abubuwa da ake a Abuja da yanzu nan ya
Yana taka rawa wajen haɗa dukkanin wasu yare.
Sosai kuwa, da 'yan ƙasa da su mazauna Abuja. So yana ƙoƙari iya
ƙoƙari. Wani fata kake mai a game da wato shekara 2 da ya rage mai ita wannan gwamnati da kuma a matsayin shi na minista?
To, gwamnatin gaba ɗaya shekara 2 da ya rage, muna mata fata da ta cimma koke da manufa na 'yan ƙasa, da muna mata fata dukkan wasu hare-hare da faɗe-faɗe da ake a wasu gurare ta yi ƙoƙari ta yi maganin wa'annan abubuwan. Shi minista na ayyuka na musamman, muna masa fatan alkhairi. Shekara 2 da ya rage masa nan gaba, abin da ake zato a gare shi, Allah ya bashi ikon yi. Dukkan wani abu kuma da ya rage masa a gaba da ba zai iya ba a matsayinsa na ɗan adam, shi ba mai iya ba ne, Allah ya iya masa. Muna masa fatan alkhairi, kuma ina masa fatan ci gaba, na masa fatan haɗin kai kuma da kawo duk wasu abubuwan da za a ci gaba a ƙasa gabaki ɗaya.
Na'am, to muna godiya. Malam Kana Bakar, na zo gare ka a ƙarshe, me kiran ka ga gwamnati duba da abin da ya shafi rigingimu da suke faruwa a yankuna na arewa da kuma ƙasa duka baki ɗaya?
To, lallai muna kira ga gwamnati, muna ba da shawarar cewa duk abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta yi domin a sama wa 'yan ƙasa zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin ƙasar da babu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ƙasar ba za a samu ci gaba ba. Don haka muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'a Ubangiji Allah ya taimake su kan ayyukan da ya kamata su yi wa ƙasa, ƙasa ta ci gaba. Shine addu'ar da za mu yi musu.
Na'am, to muna godiya. Yanda ku lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka kuma ka kawo ƙarshen wannan shiri namu na sharhin jiduna wannan rana. A barin da bakin namu wanda muka kasance tare da su, mun kasance tare da Honorable Abdulwahab Musa, mataimaki na musamman ga wato minista na special duties, wato ayyuka na musamman. Sannan kuma da bakonmu na biyu shine muka kasance da Alhaji Khalid Abubakar, sarkin Hausawan da kwa da ke nan birnin tare Abuja. Da suka zafi, Allah ya kuma da su lafiya. To masu kallon mu duka, a madadin kuma gwamnatin da Kaftan TV kan ɗauki nan kawo muku wannan shiri tun daga nan Litinin zuwa wannan ranar Juma'a, sai kuma inda suka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu Lukuna da muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A huta lafiya, assalamu.